Haka iyaye, muna kiran ku don Allah, musibar nan game da tsanani da aka sa game da aure, ku cire ta. 'Yan matan zamani, ku yi haƙuri. Wannan tsari na al'ada da aka ɗauko da al'adun Bature ba za su kai mu ba. Uwaye da ke cikin gida, ku yi haƙuri, don so da dama wani aka ƙure shi rasa abin da zai ce, sai ce to mata ne a cikin gida. To ya fa zama mijinta ce, amma kuma yawa matan ƙazafi koko da gaske ne. To abin da muke cewa shine, yau banda waɗannan miyagun al'adu, akwai abubuwan da suka shigo mana aure. Daga ciki akwai al'adu na Yahudawa da Nasara. Yau sai ka ga wai an zo ɗaurin aure, jama'a, gaban limamai, a ce wai ga amaryar ga angon, wai za a ɗaura musu aure. Ana gama ɗaura aure sai su yanka kek, kuma sai su yi kisin juna a gaban liman. A shi ma limamin. Sannan akwai wani bala'i da ya bullo, sunan wai luncheon. Wannan luncheon wallahi musiba ce. A je a kama darƙeƙen hotel, 'yan mata su cire hijabi da lullubi su yi rawa a gaban samari. Dare kuma kowanne ya zaɓi wadda yake so. Dama sun kama hotel ɗin gaba ɗaya, su kwana a hotel, ba sa tashi sai 12 na rana. An je aure, wata kuma a nan za ta ɗauko cikin shege a wannan daren. Jama'a, ‘ya'yanku suna yin haka, ku musulmi, ba wai ‘ya'yan Kiristoci ba. Kirista kam duk abin da ya na Kiristoci duk daidai ne da shi. Amma yaya za ku bar 'ya'yan musulmi suna haka luncheon? Sannan akwai wata shegantaka wai Mother's Night. Sai a je a tara uwayen 'ya'ya, wai sai a yi dabara a ce wai a GRA ne ko kuma a hotel ne ko a Central kaza, wai uwaye za su yi wa.